Wannan Allah ya bashi hankali. Ka san ko cikin arna akwai masu hankali. Yanzu misali da Trump ya ce zai kawo mana hari, wawaye daga cikin Kirista, ba duka ba, wawaye, don ko ina akwai wawaye, suna jin daɗi wai za a kawo hari a kashe musulmi. Ba haka ba ne, ƙarya yake yi, ɓarawo ne kawai, ɓarawon man fetur ne. Da ya je Iraki ba sata ya ba, Libya ba sata suka yi ba, duk inda suka shiga innal muluka ne idza dakalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata aliha azilla wa kadhalika yaf'alu. Wai suna jin daɗi an samu kiristoci, ban san sunansu ba, akwai wata yarinya matashiya malam ta burge ni, ta fito ta ce ina kira ga 'yan uwana Kirista ku sani cewa Trump ba zai zo kare Kirista ba ne. Kuma ina ne ake wa Kirista genocide? A ina ne? Yanzu ba gama a Najeriya ba? Idan an ce ka nuna inda ake kashe su zaka nuna? In ma kashewa ne, wallahi mu muka fi shan wahalar Boko Haram, mu muka fi shan wahalar bandit, muna cikin wahala, muna neman taimako ma. Amma kuma an je wani, an samu wani pastor ya je ƙarya, ƙarya ya je yayi. Ka duba irin wannan, wai Najeriya ana so a ƙarar da Kirista. A ina? To amma Allah ya sa cikin su akwai masu hankali. Shi yasa ba a jam'i, akwai masu hankali. Masu hankalin suna nan suna bayani cewa ba gaskiya ba ne. Akwai wani matashi daga jihar Borno, shi ma na ga bidiyon sa, ya ce ko kwanan nan an kashe mutum 4 a garinsu, an kama wasu an tafi da su, gaba ɗaya ba Kirista. Waɗanda aka fi kashewa musulmi ne, shi bai ma san inda ake kashe Kirista ba. Kenan akwai masu hankali. Muna ganewa? Ana samu. To duk inda aka yi mutane sai ka ga masu hankali, sai ka ga wawaye a ko'ina. To kaji, don haka nan suka ainihin wato ya ce in dai abin da annabi ya faɗa gaskiya ne, to babu shakka annabin Allah ne. Wa in lam yakun kadhalika, in ko ba haka ba ne, fasanara fihi ra'ayan, za mu ga yadda za mu yi da shi. Bi ma'ana ma ga yadda za mu yi maganin shi kenan ko? Kun gane ma'anar maganar shi? Wato Bahaushe yana cewa rashin sani ya fi me? Ya fi dare duhu. Da ya san da wa yake magana, da ya san gatan annabi a wurin Allah, bai faɗin wannan magana. Bai sani ba ne. Kaga yanzu idan mun ga maciji duk gudu za mu go, yaro ƙarami zai kama wasa da shi, domin yaro bai san wuta ba sai ya me? Sai ya dafa. To wannan yana wasa ne, bai san da wa yake yi ba, bai sani ba. Wai za mu ga yadda za mu yi da shi. Falam yalbas an qadima ala baza da kitabu Shirawaihi. Ba a daɗe ba sai ga wasiƙa ta zo daga headquarter, daga wurin Shirawaihi. Maimakon daga Kisra sai aka samu wasiƙar daga Shirawaihi. Waye Shirawaihi? Shirawaihi shine ɗan gidan Kisra, ɗansa ne. Ana ganewa? Wa fihi yaqulu, ga abin da yake cewa amma ba'du, bayan wannan shimfiɗa ya ce faqad qataltu Kisra, haƙiƙa na kashe Kisra. Bai ce ya kashe baban shi ba, a bai iya faɗin haka. Sai ya ce faqad qataltu Kisra, haƙiƙa na kashe Kisra. Ka san duk wanda ya juyin mulki sai yayi bayani. Akwai bayani da in ka je ka nemi bayanan baban gida da yau Buhari juyin mulki, da lokacin da Abacha ya juyin mulki, da duk suna yin wani dan bayani ko kaza is therefore wane ne hereby dissolve, kaza dissolve, kaza dissolve. Kai malam soja sun yi a to ai kwana shiga hankalinsa. Ni ba na son a ce ana mulki kamar rawan 'yan mata, ba ni jin daɗi. Na fi so in ga doka wanda bai jin magana a bashi kashi. Ni haka nan nake so. Ni wannan ra'ayina ne. Ai mulki na ƙarfa ƙarfa, wanda bai jin magana a nakaɗa masa ɗan uban kashi. Ai da gaske kowa ya san akwai gwamnati, amma ana gwamnati kamar rawan 'yan mata. Mutane su kisa can, mutane su kisa can, wayancan su yi abin da suka ga dama. Bai yiwuwa, ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Ka ji abin da ya faɗa, ya ce amma ba'adu, bayan wannan shimfiɗa, faƙad qataltu Kisra, na gama da Kisra, na kashe shi. Walam aqtuluhu illa intiqaman liqaumina, ban kashe shi ba sai don ramuwa ga mutanenmu. Faqad istahalla qatala ashrafihim, don shi sarki Kisra ya halatta kashe manyan mutane. Yau a kashe wane, gobe a kashe wane, Wa sabaya nisa'ihim, da kame matansu da mai da su bayi. Wantihabi amwalihim, ko wantihaba amwalihim, da ainihin kwashe dukiyarsu. Yanzu ya kawo manyan dalilan da yasa ya masa juyin mulki. Baya girmamawa. Yanzu wannan dalili ne? Duk da shi ma ya kashe. Amma dai shi duk wanda ya kisa sai ya kawo dan wani dalili. To wannan kenan. Fa idza ja'aka kitabi hadha, idan wannan wasiƙa ta wata iske ka, fa khudh li ta'ata mimman indaka. Ka karɓan min da'a ga wanda ke tare da kai, bi ma'ana ka tara jama'a yanzu su ce daga yau sun dawo sun bi ni. Kun gane magana? Ka tara jama'a su ce daga yau sun dawo sun me? Sun bi ni. Fama in qara'a Bazana kitaba Shirawaihi, ai Bazana yana karanta wasiƙar Shirawaihi hatta farahahu janiban, ya ɗauki wasiƙar nan ya wurgar da ita gefe guda. Wa a'lana dukhulahu fil islam, ya sanar da daga yanzu na shiga musulunci, na tabbatar wannan mai magana annabin Allah ne. Muna ganewa? Yace ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wa aslama man kana ma'ahu min al-fursi fi bilad al-yaman, duk wani mafarishi ran nan ya musulunta. Yanzu sun musulunta suna ƙarƙashin annabi ko suna ƙarƙashin Shirawaihi? Sun dawo ƙarƙashin manzon Allah. Kuna ganewa? Batun Shirawaihi da juyin mulkinsa an watsar da shi, duk abin da ya ga dama ya yi ba a bin sa, an watsar da shi yanzu. An dawo bin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadhihi qissatu liqa'i Abdullah ibn Huzafata li Kisra malik al-Fursi. To wannan shine kissar haduwar Abdullahi dan Huzafa dawa da sarki Kisra, sarkin Farisawa. Wannan shine abin da ya faru. Ana ganewa? Fama qissatu liqa'ihi li Kaisar azim ar-Rum. To menene kissar haduwar Abdullahi dan Huzafa da Kaisar sarkin Romawa? Ai kun san kowane sarki yana da suna. Eh? Yawa, kamar yanzu sarkin musulmi menene title ɗin shi? Sultan. Adamawa Lamido. Ana ganewa? To wannan tsohon abu ne, akwai kalmar da ake gaya ma wanda yake kan kujera. Wancan Kisra, duk wanda ya hau kujera ya zama mai shine Kisra. Kaisar, duk wanda ya hau ya zama mai Kaisar. Wancan wajen aba jama'a. Ana ganewa? Duk wanda ya hau kujera shi ake kira Kaisar. Shin muna fahimtar me ake cewa? To mu ji. Fa fi sanati tasi'ati ashara min al-hijra ko lil hijra, a shekara ta 19 bayan hijiran manzon Allah, ba'atha Umar Ibn al-Khattab jayshan li harbin Rumi. Yanzu kaga an bar zamanin Annabi ya wuce, zamanin Abubakar ya wuce. A zamanin Umar shekara ta 19 bayan hijiran manzon Allah kenan. Shekara ta 19, kaga Annabi ya yi shekara kusan 9 da rasuwa. To lokacin Umar ne yake kujeran manzon Allah. To a wannan lokaci Umar ɗan Khattabi ya aika da runduna. Mun gane runduna ai yawa, don a yaƙi Romawa. Wani nan in ka ce runduna bai sani ba, in dai haihuwan nan ne runduna. Indomie generation. Za a ga wani ya ɗan girma ɗan shekara amma bai san runduna ba. Indomie generation, wanda ya ci Indomie ya girma, mai kwakwalwar shi mai za ta riƙe? Yanzu ba aiken yaro za a da 5,000, abubuwan da zai saya sai ɗauko calculator yana matsawa. Saboda ƙwaƙwalwa a mace take, kuma yara ne masu kallon kansu kamar suna da wayo, amma ba su da wayan komai a kansu, babu komai cikin kansu. Su gani suke suna da wayo, ba su komai ba. Calculator kwanan shi nawa? Da ka ake abin nan, kawai ɗan logic ne da method ake bi ana koyan lissafi, kuma za ka yi lissafi mai yawa. Amma yaran yanzu ba, duk abin da ka siya ɗan na 1,000 sai ɗauko tsi tsi tsi, kuɗinka kaza ne. Haka suke yi. Shekara ta 19 bayan hijira, Umar ɗan Khattab ya aika da runduna a yaƙi Romawa. A wannan runduna fihi Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi.
A ciki akwai Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi. Wa kana Qaisaru azimur Rumi qad tanahat ilayhi akhbaru jundil muslimina wa ma yatahallawna bihi min sidqil iman. Shi ko Kaisar babban Romawa, labari tanahat ilaihi akhbaru jundil muslimin, labarin sojojin musulmi ya kai gare shi, wa ma yatahallawna bihi, da abin da suke kwalliya da shi daga huli. Menene alhuli? Kayan kwalliya ko? Da abin da suke kwalliya da shi, wato min sirkil imani, na gaskiyar imani. Labari ya zo bai cewa wani mutum ya bayyana a ƙasar Larabawa, yana da mabiya iri kaza iri kaza, suna da imani, duk abin da suka tunkara sai sun kai ƙarshensa. Ga imani ga zuciya. Eh? Wa matasa waɗanda suka canja duniya wallahi matasa ne. Mafi yawan waɗanda suka canja duniya suka kawo ta inda ta kawo matasa ne, amma matasa masu amfani. Kwanan nan muna da wani karatu, idan kila ba nan ba ne, a Katsina. Magana ce za a yi akan uwaye mata da suka ci nasara, iyaye mata da suka yi nasara suka mai da 'ya'yansu abin da suka mai da su. Ka je ka duba su Imamu Shafi'i, duk mata suka mai da su abin da suka mai da su. Eh? Imamul Bukhari, ka je da Imamul Bukhari ya gagara a ilimi. Ba yadda za a yi ki kunna TV ki sa yanke kallon TV kuma su zama wani abu. Bai yiwuwa wallahi, bai yiwuwa. Ɗazu na ga wani yaro yana maida ma wata mata martani. Shi maman shi ta fara boko bata gama ba aka yi mata aure, amma ta haddace Qur'ani, ta san littafan ilimin addini da wasu abubuwa da ta sani na irin nata ilimi, amma bata gama karatu ba sai aka yi mata aure. To ta zo wani abu ya kawo ta inda ya kawo ta, sai wadda ta yi karatu yar duniya ta yi ta zaginta, jahila kaza kaza kaza, ta yi zaginta. Matan nan bata ce mata komi ba, haka nan ta tashi ta bata wuri, tana tare da wani ɗan ƙaramin yaro. Kafin wasu 'yan shekaru ta mai da yaron nan wani cikin gaggan masu ilimi. Duk bayanan da matan nan ta yi, sai da yaron nan ya zo ya ɗauke su ɗaya bayan ɗaya na cin gyaranta, yana wautar da ita, sai da maida ta cikakkar jahila. Kaga yanzu uwar ta maida mata martani ba na magana ba. Kar ki zama kamar kariya da an taɓo ki sai haushi. A'a, ana maida martani ne da aiki. Ko ba haka ba? Yanzu yaron shi ya maida martani a madadin wa uwarsa. Idan da uwa ta yi sakaci za a samu haka? Matasa da kuke ganin ku nan, wai yaushe ne za ku taimaki musulunci? An naɗa gwamna ɗan shekara 19, gwamna aka naɗa, ba mun karanta da ku ba? Ai mun yi shi ba ko? Ɗan shekara 10 gwamna fa ya gama gwamnan, an kai shi EFCC, ba a same shi da tuntube ɗaya ba. Malam wani abu sai tarbiyya annabi.